بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwa, ina mana barka da wannan lokaci, da fata Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatun. In ba mu manta ba, karatun da muke gabatarwa dangane da abin da ya shafi aƙidun Shi'a da kuma bayanin haƙiƙanin aƙidun sunna, wadda cikin sharhin littafin Madkhalun ilal Imama na Samahatu Sayyid Kamal Al-Haidari, wadda a baya abun da ya gabata shine mun tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma da ruwayoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ingantattun ruwayoyi, cewa al'amarin imama ba ta ƙarewa da mutum huɗu, al'amarin khilafa ba ta tsayawa da mutum huɗu, bilhassali za ta ci gaba har zuwa ranar tashin kiyama. Wadda baya ga haka muka ga ayoyi sun tabbatar da haka, ruwayoyi ingantattu sun tabbatar da haka. To sannan a yau ɗin nan insha Allahu ta'ala za mu shiga wani mabhasin na daban, wadda wannan mabhasin shi ma yana daga cikin mabahis masu ɗauke da abun mamaki. Abun mamakin da ke cikin wannan mabahasin kuwa shine dukkanin malamai sun yadda, sun yi imani, sun amince da waɗannan ahadis ɗin da za mu kawo yanzu. Wannan ruwayoyin da za mu karanta yanzu, malaman sunna gaba ɗaya sun yadda da hadisan, sannan malaman shi'a gaba ɗaya sun yadda da hadisan, ba mai saɓani akan waɗannan hadisan. Sai dai inda gizo take saƙa shine nan ne kuma rashin tsoron Allah wasu malamai ya bayyana. Malami zai ce ma hadisin ya inganta, amma in ka tambaye shi ma'anan hadisin a wurinsa a aikace ya aikata, ba abun da zai iya ce ma. Wadda waɗannan hadisan sun zo a littattafai da yawa, ba laifi mu faɗi ko da wasu ne daga cikin littattafan da hadisin suka zo. Wadda za mu ga cewa hadisi ne da ya zo a cikin Bukhari na farko, a Sahihul Bukhari kenan. Hadisin nan ya zo a Sahihu Muslim. Sannan baya ga haka za mu ga Musnad Ahmad ya kawo wannan hadisin, Sunan Tirmizi ya kawo wannan hadisin, sannan Sunan Abi Dawud shi ma ya kawo wannan hadisin, Mu'jamil Kabir na Tabarani shi ma ya kawo wannan hadisin. In ka duba Hilyatul Awliya zaka ga wannan hadisin. Sannan Mustadrak na Hakim shi ma ya kawo wannan hadisin. In ka ɗauki sharhin Nawawi da yayi wa Sahihu Muslim shi ma zaka ga ya kawo wannan hadisi din. Sannan in ka ɗauki Mushkatul Masabih zaka ga wannan hadisin. Hatta littafin shugaba ko kuma jigo cikin jigogin Wahabiyya shine Albani, in ka ɗauki Silsilatul Ahadith as-Sahiha na Nasiruddin Al-Albani zaka ga ya kawo wannan hadisi din a cikin Silsilatul Ahadith. Sannan in ka ɗauki Aunul Ma'bud fi sharhi Sunan Abi Dawud shi ma zaka ga ya kawo wannan hadisin da muke magana a kansa. In ka ɗauki Sawa'iqul Muhriqa zaka ga ya kawo wannan hadisin. In ka ɗauki Tarihul Khulafa zaka ga ya kawo hadisin. Kanzul Ummal ya kawo wannan hadisin. Ba laifi mu yi ishara zuwa ga wasu nambobi da mujalladai da mutum zai duba bidabt, saboda ya zama yana dubawa zai ga hadisi. In mutum ya ɗauki Sahihul Bukhari zai duba Kitabul Ahkam, Babul Istikhlaf, juz'i na 4, shafi na 164. In mutum ya ɗauki Sahihu Muslim zai duba juz'insa na 2, shafi na 119, Kitabul Imara. Sannan ya fidda wannan hadisin da ta hanyoyi guda 9. In ka ɗauki Musnad na Imam Ahmad, juz'insa na 5, shafi na 90, 90 daidai zuwa 93, 97, 96, sannan 97, sannan ka duba 106 da kuma 107, duk za ka samu wannan hadisi ɗin. Sannan ka ɗauki Sunan Tirmizi, juz'insa na 4, shafi na 501, za ka ga wannan hadisi ɗin da za mu karanta a yau, za mu yi magana a kansa. Sannan ka ɗauki Sunan Abi Dawud, juz'insa na 4, shafinsa na 106, hadisi na 7279, za ka ga nafsin hadisin da muke magana a kansa. Sannan haka nan a hadisi na 4281 za ka ga wannan hadisi ɗin. Sannan in Mujamul Kabir na Tabarani gare ka, ka ɗauki Mujamul Kabir na Tabarani, juz'insa na 2, shafi na 238, hadisi na 1996, za ka ga wannan hadisi ɗin da muke magana a kansa. In Hilyatul Auliya gare ka, In ka ɗauki juz'insa na 4, ka duba shafi na 332. In Mustadrak na Hakim gare ka, juz'insa na 3, ka duba shafinsa na 618. Sannan Sahihu Muslim in shine gare ka, wadda sharhin Nawawi kenan, in ka ɗauki juz'insa na 12, shafinsa na 201, za ka ga wannan hadisi ɗin. Ka ɗauki Mishkat al-Masabih na Imamu Tabrizi, za ka ga juz'insa na 3, shafi na 327, ya kawo wannan ruwaya ɗin da muke magana a kanta. Sannan in ka ɗauki a hadisinsa a shi cikin Mushkat kenan, hadisi na 5983. Sannan in Silsilatul Ahadith as-Sahiha kake da shi na Albani kenan, ka ɗauki hadisi na 376. Aunul Ma'bud fi sharhi Sunan Abi Dawud, in shi kake da shi, ka duba juz'insa na 11, shafi na 262, zaka ga wannan hadisi ɗin. Sannan a ƙarƙashin sharhin hadisi na 4259. In Sawa'iqul Muhriqa gare ka, ka duba shafinsa na 12, zaka samu wannan hadisin. In Tarihul Khulafa kake da shi na wane kenan? Imam Suyuti, ka ɗauke shi ka buɗe shafinsa na 10, zaka samu hadisin. Kanzul Ummal juz'i na 13, shafi na 27, zaka ga wannan hadisi ɗin. Haka nan gashi nan dai kaca-kaca ne, hadisi ne da ya zama tabbacacce, ba wanda yake da saɓani a kansa. Amma kuma matsalan shine zaka ga cewa inda zaka zo waƙi'ul khariji na shi wannan na rayuwar al'ummar musulmi, zaka ga cewa ba sa aiki da hadisin. Sun tabbatar da cewa ya inganta, amma ba sa aiki da shi. Wadda wani hadisi ne wannan wadda muke magana a kansa? Shine hadisin da duk malamin da kake so, kowane iri, ko a ina yake, ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan Ƙadiriya, ko ɗan wane ne shi, ka je ka tambaye shi menene ingancin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa khalifofi a bayana guda 12 ne, ko imamai a bayana guda 12 ne, ko kuma shugabanni a bayana guda 12 ne. Ka tambayi duk malamin da kake so, a duk aƙidan da yake, a duk mazhaban da yake, zaka samu mene? Zaka samu zai gaya maka cewa wannan hadisin ingantacce ne. Amma ka dawo ka ce masa ya lissafa maka waɗannan guda 12, bai da su. Makaranta ɗaya ce a wannan duniya, a faɗin duniyan nan take da waɗannan guda 12 waɗanda suka cancanci su zama khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk wanda zai ma lissafin wasu, to abin da zai lissafo ma shine sai dai ya lissafo ma wasu. Wasu zaka samu mashayan giya ne, wasu sun kashe sahabbai, wasu wa iyazu billahi abubuwa munana mafiya muni zaka ga waɗanda za a lissafo ma ɗin, wasu daga ciki zaka sun aikata waɗannan abubuwa ɗin. Amma saboda rashin kunya za a jingina su akan kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a ce su ne khalifofinsa, wanda hankali ba zai ɗauka ba, shari'a ba za ta karɓa ba. Wannan kuma ba wai ina faɗa ba ne ni a aljihu na, a'a, ayan Alƙur'ani mai girma ne. Allah madaukakin sarki yayin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tambaye shi cewa wannan imaman da ka bani ya Allah, ka sa ta ci gaba a cikin zuriyana. Allah madaukakin sarki ya sa masa sharaɗi, yake cewa azzalumi ba zai taɓa zama imami ba. Muka duba kuma muka ga zalunci kala biyu ne, wani lokaci mutum zai zalunci kansa, wani lokaci kuma mutum zai zalunci waninsa. Don haka in dai mutum ya taɓa zaluntan waninsa, to ba zai taɓa zama imami ba. In dai mutum ya taɓa zaluntan kansa, to ba zai taɓa zama imami ba. Zaluntan waninsa ta hanyar cutar da shi ko ma wani iri, in dai waninsa ya zalunta ba zai zama imami ba. Zaluntan kansa, wani zai iya cewa to ta yaya mutum zai zalunci kansa? Sai in ce maka duk lokacin da ka saɓi Allah to ka zalunci kanka. Duk lokacin da ka aikata wani abun da Allah ya hana ka, ka zalunci kanka. To sai mu dawo mu duba mu gani waɗannan waɗanda suke cewa khalifofi ne na manzon Allah, sun cika sharaɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar? Ba su cika ba. Don haka wanda zaka samu sun cika waɗannan sharuɗan kawai su ne ma'asumai alaihimus salam, wadda da kansa babban malamin tafsiri na sunna yake cewa in aka dubi ayan abun da take nuni zuwa gare shi shine wadda yake sabo ba zai taɓa zama imami ba. Dole ne imami ko khalifa ya zama ma'asumi ne ciki da waje. Amma sai yake cewa 'yan shi'a suna amfani da wannan ayan wurin tabbatar da isman imamansu, amma kuma mu in muka duba za mu ga cewa ba mu da shi. Za ka duba alƙalai ka ga ba ma'asumai ba ne, ka duba khalifofi za ka ga ba ma'asumai ba ne. Da haka to yanzu kawai mu ɗauki zahirin ayan sai mu yi amfani da shi.
Wannan shine hanyar da ya bi ya wuce. Tambaya inda zaka tambaye shi da wani dalili ya dogara ya ɗauki zahirin ayan ya bar batinin ayan ya bar haƙiƙanin ayan, bai da dalili. Imam Fakhrul Razi, wanda in mutum ya koma tafsirinsa zai ga wannan haƙiƙa din, wanda karatu ya gabata akan wannan a baya. Ba laifi mu wuce mu ci gaba da karatun wanda mu karanta mu ga abin da za mu samu, wanda yake cewa al-mihwaru thani, mihwari na biyu, adadul a'imma, adadin shugabanni, adadin imamai, adadin khalifofi, wanda manzon Allah da kansa ya ayyana, kowa ya yadda ba mai saɓani akan wannan. Sai yake cewa ba'ada an thabata fil bahth sabiq, bayan ya tabbata a karatun da ya gabata, annal imama zahira mustamirra, cewa ita imama fa wani abu ne mai ci gaba ba mai yankewa ba, ghairu munqati'a, ba wani abu ne mai yankewa ba, bare ka ce mana ya yanke wani lokaci. Sai ke cewa nuhawil fi hadha al bahth, za mu yi ƙoƙari a wannan bahthin da zai zo, al-wuqufu ala anna al-a'imma hal yanhasiru adaduhum fi haddin muayyan amla, shin imaman nan adadin su ya keɓanta da wani adadi ne ayyananne ko kuma a'a ba su da adadi? Bi ma'ana za su iya zama 1000, za su iya zama 100,000, za su iya zama koma wani adadi, ba su da wani adadin da annabi ya ayyana su sallallahu alaihi wa alihi. Shine tambayan mu a nan. Sai ke cewa tabanna atba' madrasat ahlul bait alaihi salam, su mabiya makarantar ahlul bait alaihi salam sun tafi akan hasra adadin a'imma bi 12 imaman, sun tafi akan cewa imamai guda 12 ne, taba'an lima baina aidihim, dogaro da abun da yake hannunsu, min ruwayati sahiha addalla ala zalika, na daga ruwayoyin da suka yi nuni zuwa ga haka kuma ingantattun ruwayoyi. To sai ke cewa hina idhin qad yuthar ishkal ala hadha al-hasr, wani zai iya cewa to menene dalilin da yasa su mabiya ahlin makarantar ahlul bait alaihi salam suka ce imamai guda 12 ne kacal, ba zai yi su fi haka ba? Wani zai iya ce, zai iya kawo wannan iskalin. Sai da yake cewa sai yake cewa hadha al-asr, wannan iyakan cewa da suka yi akan guda 12, sai yake cewa wa mu'addahu anna ha'ula'i innama ittaru ila dhalika li asbabin tarikhiyya aw siyasiyya aw nahwiha. Wanda wani zai iya ce ma abun da yasa yan Shi'a suka iyakance imamai da 12 shine yanayi ne na siyasa ya lizimta musu yin hakan, al'amarin da ya shafi tarihi da kuma abubuwa ne makamantan haka. Bi ma'ana ba wai a haƙiƙa akwai wannan haƙiƙa ɗin ba ne, a'a su suka ƙirƙiri kayansu. Wani zai iya faɗan haka, amma za mu ba shi amsa. Sai ke cewa wa illa, idan ya zama ba haka ba, fa inna muqtada ma taqaddama, in muka dubi abun da ya gabata, ayoyin da suka bayyana mana, za mu ga cewa min al-bahth, bahthin da ya gabata kenan fil mihwar al-awwal, a karatu na farko da ya gabata, mahanga na farko da ya gabata, sai ke cewa huwa istimrarul imama wa adamil wuqufi biha inda haddin muayyan. Za mu ga ayoyin sun bayyana cewa imama abu ne mai ci gaba, amma ayoyin ba su bayyana cewa mutum nawa ba ne. Wani zai iya cewa to ai ayoyin ba su bayyana mutum nawa ba ne. Sai mu ce maka ghaira anna itharat mithli hadha al-ishkal amrun gharib. Duk wanda zai yi irin wannan maganan ma wani mutum ne da za mu iya cewa la'alla bai san me yake yi ba, saboda yana zuwa da wani abun da hankali ba zai ɗauka ba, wani baƙon abu, khususan mimman yadda'i, musamman ma in ya zama wanda yake wannan maganan yana raye cewa annahu yuridu al-wuquf ala hadhihi al-abhath min khilal al-mawazin al-ilmiyya bil bahth wa tadqiq. In dai mutum yana so yayi bincike akan wannan matsalan ta imama, bahthi na ilimi, to ba zai yi wannan tunanin cewa me yasa aka iyakance da guda 12 ba, ko sanadi ne na siyasa ya jawo haka, ko abun da ya kama da haka. A'a, in dai bincike ne na ilimi, to ka taho sai mu tafi tare da kai. Sai yake cewa wa zalika li annana indama narji ila sarih al-Qur'an al-Karim nara yu'abbir an ar-rasul al-azam sallallahu alaihi wa alihi. Ta yadda inda za mu koma cikin Alqur'ani mai girma, za mu ga yadda Alqur'ani yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Alqur'ani me yake gayawa manzon Allah? Da wani mahanga Alqur'ani yake kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Yana ce masa bismillahir rahmanir rahim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da shaidan Alqur'ani baya magana bisa son zuciyansa, baya aikata komai bisa son zuciyansa, sai dai idan wahayi ne ya sauka masa. Wannan kenan. Wa yaqulu fi haqqihi, sannan Alqur'ani ya ci gaba da faɗa a haƙƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Duk da wannan ayan za mu ga cewa tana magana ne da manzo sallallahu alaihi wa alihi, amma abinda Bahaushe yake cewa ne tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro.
Wannan kenan. Sai ke cewa thumma rattaba alquran ala dhalika wujub al-akhdh minhu. Sannan alqur'ani da kansa ya ce dole ne mu ɗauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kenan in dai zaka ɗauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, dole ne ka bincika ka ga me ya ce, wanda za mu zo mu ga abun da ya ce din. Sai ke cewa haythu qal, ta yadda alqur'ani da kansa yake cewa wama atakumur rasul fakhudhuhu, duk abun da wannan manzon ya zo muku da shi ku ɗauke shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abun da ya hane ku ku bari, kar ku aikata abun da ya hane ku, ku aikata abun da ya umurce ku. To yanzu sai mu tafi. Sai ke cewa ta'asisan ala zalika kulli, idan muka gina akan wannan baina daurar rasul al-azam sallallahu alaihi wa alihi haythu qala, ta yadda idan muka gina akan wannan magana muka dubi kuma aikin da Allah madaukakin sarki ya bawa manzonsa, me Allah madaukakin sarki yake cewa? Bismillahir Rahmanir Rahim, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da wannan alqur'anin ne domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Dan haka aikin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shine mene? Bayanin alqur'ani. Alqur'ani ya bayyana mana cewa khalifofi ba za su yanke ba, ba daga huɗu za su kare ba, imama wani abu ne mai ci gaba. To yanzu sai mu zo mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi mu'amala da wannan hakika din. Wadda wa haka za qama rasul sallallahu alaihi wa alihi bi bayani ma umira bi iblaghihi linnas. Haka nan kuma ba wanda zai tunanin cewa manzon Allah bai tashi da wannan wazifa da aka kallafa masa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba wanda ya isa ya ce bai yi abun da ya hau kansa ba, ta yadda za mu ga mene ya bayyana. Lidha yaqulu al-imam Ridha alaihi salam, ta wannan ne, da wannan dalilin ne Imam Ridha alaihi salam yake cewa inna Allah azza wa jalla lam yaqbid nabiyahu. Ka sani cewa Allah fa, Imam Ridha ne yake magana, Allah bai karɓi annabi ba sallallahu alaihi wa alihi hatta akmala lahu ad-din, har sai da ya cika masa addini, ya zama addini ya cika. Wa anzala alaihi al-Qur'an fihi tibyanan likulli shay, sannan ya saukar masa da alqur'ani, kuma a cikin wannan alqur'anin akwai komai da komai. Sai yake cewa bayyana fihi al-halal wal haram, a cikin alqur'ani nan Allah ya bayyana halal, ya bayyana haram, wal hudud, sannan ya bayyana abin da ya shafi haddi, in mutum yayi kaza kaza za a yi masa, in mutum ya aikata kaza kaza za a masa. Sannan sai kuma yake cewa wal ahkam, da kuma hukunce hukunce, wa jami'i ma yahtaj ilaihi nas, da kuma dukkan abun da mutane suke buƙata, alqur'anin nan ya bayyana, bai ɓoye komai ba. Faqala azza wa jalla, shi yasa ma Allah madaukakin sarki yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar wani abu a cikin alqur'anin nan ba face mun yi bayanin sa, mun bayyana shi. Sannan sai Imam Rida alaihi salatu wassalam ya ci gaba da cewa wa anzala fi hajjatil wada, sannan Allah ya saukar a hajjin bankwana da manzon Allah yayi, wahiya akhir umrihi sallallahu alaihi wa alihi, a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ayan nan ita ce ta sauka a ƙarshen rayuwarsa. Me take cewa? Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. A wannan ranar an cika addini. To tun da ku haka ne, to dole ne mu dawo zuwa ga manzon nan. An riga an cika masa addinin, an bayyana masa komai, an saukar da alqur'ani, shine yayi bayanin alqur'anin nan, yayi bayanin. To yanzu abin da ya hau kanmu kawai shine mu koma mu ga me manzon nan ya ce sallallahu alaihi wa alihi. Bari mu karisa maganan Imam Rida alaihi salam, inda Imam Rida alaihi salam yake cewa wa amrul imama min tamamid din. Sannan al'amarin imama yana cikin cikon addini. Tunda Allah zai yi ya ce ya cika addini, sannan kuma bai sanya al'amarin imama ko khilafa a cikin addini ba, ba zai yi ba. Dan haka al'amarin imama shi ma ciko ne, shi ma yana cikin abubuwan da suka cika addini. Shine al'amarin da ya cika addini. Sai ke cewa walam yamdi sallallahu alaihi wa alihi hatta bayyana li ummatihi. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wa alihi bai tafi bar wannan duniyan ba har sai da ya bayyana wa al'ummansa sabilil haq, hanya wacce take ta gaskiya. Wa aqama lahum aliyan alaihi salam, sannan ya tsayar musu da Ali, ya nasaba musu Ali alaman wa imaman. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kafin ya bar duniya, wanda ya abun mamaki shine in ka duba littattafan sunna zaka ga sun rawaito wannan hadisin na hajjin bankwana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada. Wannan hadisi ne sunna da shi a kowa ya rawaito, ba wanda yake shakka akan ingancin wannan hadisin.
Yaya suke yi da wannan hadisin? Saboda shi suna da majal, suna da ƙofa, akwai ta inda za su iya kubucewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake so. Sai suke cewa ai manzon Allah ya tara mutane ne domin ya gaya musu cewa to wanda yake son sa ya so Ali alaihi salam. Shine ta inda suke kuɓuta. To amma duk da haka in mutum ya zo kan wannan hadisin da muke magana a kansa na khalifofi 12, wanda za mu zo mu ga lafuzzan hadisin, za mu ga cewa ba wanda ya isa ya ƙwace daga nan, sai dai ya yi ƙarya ko kuma ya ki ɗauka da gangan, kamar yadda da yawansu haka suka yi. Sai yake cewa wa imaman wa ma taraka lahum shay'an tahtaju ilayhi al-umma illa bayyanahu. Bai bar komai ba manzon Allah kafin ya bar duniya wadda al'umma take buƙata, sai da ya bayyana mata shi. Faman za'ama anna Allah azza wa jal, duk wanda ya cewa Allah madaukakin sarki lam yukmil dinahu, cewa bai cika addininsa ba, ta yaya zai zama ya mutum ya ce bai cika addininsa ba? Kenan in dai ka ce Allah bai sanya al'amarin imama ba, to abin da kake cewa shine Allah bai cika addininsa ba. Saboda mene? Al'amarin imama, al'amarin shugabanci, al'amarin jagoranci, al'amarin khilafa, al'amari ne da yake addini na bukatansa. Kuma duk abun da al'umma ke buƙata, duk abun da mutane suke buƙata, Allah ya kammala shi. Shi yasa ma ya ce ya cika addini, al-yawma akmaltu lakum dinakum. To tunda ko haka ne, kaga wanda ya ce manzon Allah ya tafi ya bar duniya bai sanya imama ba, bai bayyana imami ba, to abun da yake cewa shine faqad radda kitab Allah. To hakika yayi raddi ne wa littafin Allah. Wa man radda kitab Allah, duk wanda yayi raddi wa littafin Allah, Allah ya ce a littafin sa na cika addini, kai kace bai cika addini ba tunda bai sanya imama ba, to sai yake cewa fa huwa kafir. To wannan kafiri ne ma, saboda wa Allah madaukakin sarki yake yi wa raddi. Sai ke cewa wa min alwadih, a fili yake a sarari, anna ahamma ma yanbaghi bayanahu huwa amrul imama. A fili yake abunda ma yafi muhimmanci, yafi kamata manzon Allah yayi bayani a kansa shine al'amarin imama. Saboda zai yi ya tafi ya bar al'umman nan haka? Ba zai yiwu ba. Jayyid. Sai ke cewa allati biha kamaluddin wa tamamin ni'ma, wadda imama ita ce cikar addini. Saboda za mu gani ba zai taɓa yiwuwa al'umma su rayu ba shugaba ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dabbobi in ka duba zaka ga suna da shugabanni wanda suka dace su jagorance su. To zai yiwu manzon Allah ya tafi bai sanya waɗanda suka dace su jagoranci wannan al'umma ba? Hankali zai ɗauka? To kaga in ka ce haka addini bai cika ba kenan, tunda al'umma suna buƙatan imama, manzon Allah in ka ce bai sanya ba to addini bai cika ba kenan. In ka ce bai cika ba kuma kayi wa Allah raddi. Saboda mene? Allah ya ce ya cika addini, kai ka ce bai cika ba. To wannan za mu ga kafirci ne. Sai ke cewa bal hiya allati abbara anha alquran alkarim, abbara anha alquran alkarim, wadda imaman nan ita ce alqur'ani ya kasance yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya kai manzo ka isar da abunda, ya kai manzo ka isar da abunda aka saukar maka. Idan baka aikata ba, idan baka isar ba, to kaman baka isar da saƙon Allah ba ne. Sai ke cewa ba'ada an bayyana sallallahu alaihi wa alihi dawamaha, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana dawwamanta wa adaman qita'iha, cewa kuma ba za ta yanke ba, ba za ta kare ba. Sai ke cewa huwa inqita'iha huwa bayanu adadihim, cewa manzo Allah ya bayyana adadin su da kansa sallallahu alaihi wa alihi, ya bayyana adadin a'imma wa ta'yini ashkhasihim, sannan kuma ya ayyana wane da wane da wane da wane, ya ayyana su. Sai ke cewa wa hadha ma nuhawil alwuquf alaihi fil abhath al-lahiqa, wanda wannan abun shine za mu yi bincike akan sa a wannan bahasi da zai zo. Abu biyu, shin manzo Allah ya ayyana adadin waɗannan imaman ko bai ayyana ba? Zamu zo mu gani ya ayyana. Wasu hadisai ne, wasu ruwayoyi ne za mu gani. Sannan ya ayyana su ashkhas, wane da wane da wane, ko bai ayyana ba, za mu ga cewa ya ayyana. Don haka wannan hakika ne da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansa. Sai yanzu muka tafi kai tsaye wanda yake cewa ar-ruwayat allati zakarat adadil a'imma, ruwayoyin da suka ambaci adadin a'imma su nawa ne? Za mu ga inda yake cewa zakara al-muhaqqiq Ayatullah as-Safi fi kitabihi Qayyim. Ayatullah as-Safi ya ambata a cikin littafin sannan Wani littafi? Muntakhab al-Athar sunan littafin kenan. Anna ruwayat allati ذكرت أن الخلفاء من بعد النبي صلى الله عليه وآله، من بعد النبي الأكرم، ruwayoyin da suka ambaci cewa khalifofi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi hum 12, su 12 ne, qad tasil ila ma yatajawaz. Ruwayoyin da suka ambaci wannan hakika din za su iya kai 270. Ruwayoyi 270 sun kai ruwayoyi 270 waɗanda suka bayyana adadin a'imma, adadin imamai, adadin khalifofi. Kuma mun duba za mu ga ko da ifiya ce ba wadda ta ce huɗu ne, ba wata ruwaya, ba wani hadisi da ya ce khalifofi huɗu ne, babu. To amma me yasa, me dalilin da yasa suka tafi akai wannan, su za su amsa wa Allah madaukakin sarki. Sai ke cewa min turuqil fariqain, min turuqil fariqain, daga hanyoyin biyu, hanyoyin Shi'a da hanyoyin Sunna. Sai ke cewa wala alla al-adad akthar min zalika bi kathir, tayyuma adadin ruwayoyin da suka ambaci adadin a'imma sun fi haka. Sai ke cewa kama warada fi mu'jam ahadith al-imam al-Mahdi alayhi salatu wassalam, kaman yadda ya zo a wannan littafin mu'jam na Imam al-Mahdi, wadda sunan littafin ne, ba wai nasa ba ne littafin, a'a, sunan littafin ne mu'jam al-Imam al-Mahdi, wanda ake cewa mu'jam ahadith Imam al-Mahdi, wanda ya zo a cikin wannan littafin anna masadir hadith anna al-a'imma بعد النبي صلى الله عليه وآله 12 وأنهم من قريش أو من أهل البيت عليهم السلام قد أفرد لها بعض الكتاب خاصة، وقد جمعناها فرأيناها تبلغ مجلدا كاملا. Waɗannan ruwayoyin da suka ambaci cewa khalifofi a bayan manzon Allah guda 12 ne, daga Quraishi suke ko daga Ahlul Baiti suke, waɗannan ruwayoyin yake cewa da muka haɗa su mun ga sun kai mujalladi cikakke. Lidha ikhtarna minha hadhihi an-namazij faqat, shi yasa a cikin su sai muka zabi waɗannan lafuzzan kawai. Sai ke cewa ka namuzaj ala zalika faqad zakara, wannan ya kawo littattafan da suka ambaci hadisin ne. Faqad zakara, faqad kharraja madmunahu hadha alhadith kullum min sahih al-Bukhari, sahih Muslim, da littattafan da duk muka ambata sun kawo wannan hadisi din. To in mutum ya tafi shafi na gaba kuma, tunda wannan mun riga mun karanta shi, sai ke cewa min ruwayat wa min hadhihi ruwayat, daga cikin waɗannan ruwayoyin akhraj al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan ruwaya din bi sanadihi, da sanadin wannan ruwaya din, an Jabir bin Samura qala, wanda ya karɓo ruwayan shine Jabir bin Samura, qala, ya kasance yana cewa sami'tu annabiyya sallallahu alaihi wa alihi, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shi mai ruwayan yake faɗa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ƙuli, yana cewa yakunu 12 amiran, zai kasance a bayana khalifofi shugabanni guda 12. Sannan sai mai ruwa yake cewa faqala kalimatan lam asma'ha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi wata kalma wadda ni ban ji wannan kalma ɗin ba. Faqala abi, sai babana yake ce min innahu qal kulluhum min Quraish. Ɗa ne da ubansa kenan suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, suna karɓan ilimi, suna tare da shi a majalisi. Sai yayi magana yake cewa a bayana za a samu khalifofi guda 12. Sannan sai ya faɗi wata kalma wadda shi ɗan bai ji ba, sai uban yake gaya masa cewa ai ga abun da ya faɗa, manzo Allah ya ce ne dukkan su daga Quraishi suke, wanda Bukhari ya kawo wannan hadisin. Wa fi sahih Muslim, a cikin sahihu Muslim kuma in ka ɗauka zaka ga inda yake cewa la yazalu din qa'iman, addini ba zai gushe ba, yana tsaye tabbacecce, yana tabbace, hatta taquma sa'a, har zuwa ranar tashin kiyama, aw yakun alaihi 12 khalifa, har sai ya kasance ya zama cewa khalifofi 12 sun jagorance shi, sun kasance su ne imamai kenan, su ne khalifofi, su ne jagorori, su ne shugabanni. Wadda wani zai iya cewa to ai ba su zama shugabanni, wasu daga cikinsu ba su zama shugabannin ba. Mun yi bayani a baya, ba wai wannan al'amari na siyasa kawai shine imama ko khilafa, a'a, al'amari ne saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ai bai kafa daula ba, kuma imami ne da nassin Alqur'ani, inni ja'iluka lin-nasi imama. Dan haka imama Sawa'un ya yi shugabanci na siyasa ko bai yi ba, baya taɓa imamancinsa, imami ne. Wanda yana daga cikin shahararrun maganganu na malamin nahawun nan shahararre Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wanda yake cewa buƙatuwan kowa zuwa gare shi, yana magana ne akan Imam Ali alayhi salam, buƙatuwan kowa zuwa gare shi da kuma wadatuwansa da kowa ya nuna cewa shi shugaba ne na kowa. Wannan kenan. To sai ya ci gaba da cewa wannan hadisin na Sahihu Muslim kenan. Yaqulu Ahmad bin Hanbal fi musnadihi, Ahmad bin Hanbal ya kawo a cikin Musnad ɗinsa shi kuma inda yake cewa an Masruq, wadda an karɓo daga Masruq, qala kunna julusan inda Abdullah bin Mas'ud, mun kasance muna zaune a wurin Abdullahi dan Mas'ud, wa huwa yuqri'una alquran, yana karanta mana alqur'ani, tunda Abdullahi bin Mas'ud shahararre ne, sananne ne a ɓangaren alqur'ani mai girma. Faqala lahu rajulan, sai wani mutum cikin waɗanda muke zaune a majalisin sai yake cewa Abdullahi bin Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, hal sa'altum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi kam tamluk hadhihi al-umma min khalifa? Shin kun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wannan al'umma khalifofi nawa take da shi? Faqala Abdullah, sai Abdullah yake cewa, Abdullah bin Mas'ud kenan, ma sa'alani anha ahadun, ba wani wanda ya tambaye ni wannan mas'alan منذ qadimtul Iraq qablak, tun zuwa na Iraq ba wanda ya tambaye ni wannan mas'alan kafin kai, kai ne ka fara tambaya na wannan mas'alan. Thumma qala, sannan sai Abdullah bin Mas'ud yake cewa na'am, eh, mun tambaye shi. Walaqad sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, mun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Faqala, sai manzon Allah yake cewa 12, su 12 ne, ka iddati nuqaba'i bani Isra'il, kaman adadin wasiyoyin bani Isra'il. Sai ke cewa to yanzu in muka ɗauki wannan, hadha bil idafa ila asharatil masadir shi'iyya, wannan fa kawai littattafai ne na sunna muka yi magana akan su, kakka kawo kuma gomomin littattafan shi'a ne suka kawo wannan hakika ɗin. To wannan kenan. Sannan sai yake cewa akan abin da ya shafi ruwayoyin da muka karanta, khasa'is hazihi ruwayat, in ka dubi wannan ruwayoyin zaka ga akwai wasu abubuwa waɗanda suka keɓanci waɗannan ruwayoyin, wadda ina ga ya kamata mu dakata haka, sai ya zama a darasi na gaba insha Allah ta'ala mun bayyana abubuwan da za mu fahimta daga waɗannan ruwayoyi ɗin, wadda hakikatan in mutum ya fahimci wannan ruwayan ya karance ta, tabbatacciya ce a dukkan duniyar musulunci, ba wanda yake inkarinta cewa manzo Allah ya bayyana cewa khalifofi a bayansa guda 12. To abun tambaya shine, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai addini, a matsayinka na mai son ya bautawa Allah, yayi biyayya wa Allah, to dole ne ka tambayi kanka, wai shin duniyan sunna kan ina 12 sun yake wanda manzon Allah ya faɗa? Ina suke? Duk wanda aka baka ka tsaya ka auna shi, ya cancanci ya hau kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya cancanci ya riƙe ci gaban imaman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya cancanci riƙe imamanci na 'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam, ya cancanci ya riƙe imamanci na manzo sallallahu alaihi wa alihi, ci gaban imamancinsa, shin ya cancanta? Sai ka tambaya, sai ka ba wa kanka amsa. In ya cancanta, jayyid, fa biha. Ɗabi'unsa, halayensa irin na manzo sallallahu alaihi wa alihi, shikenan sai zama kayi riko da shi. In kuma ba haka ba, to dole ne mutum ya shafa wa kansa ruwa, ya nemi inda gaskiya take, kar ƙiyayyanka da wasu mutane ya hana ka neman haƙiƙa. Saboda duk wanda bai kuɓuta daga ƙaidin mazhaba ba, to ba zai karɓi haƙiƙa ba. Dole ne ka harrara tunaninka, ka warware ƙwaƙwalwanka, ka tambayi malamai. Shin hadisin nan gashi an kawo shi a littattafanmu, littattafan sunna sun kawo, khalifofi manzon Allah ya ce guda 12 ne. To su wane ne 12? Sai lissafa masu. Kaga in bai sa masu Yazidu, su Muawiya, su Abdul Malik bin Marwan, wadda hadda waɗanda suka ƙona ɗakin Ka'aba a ciki. Shi su zai kawo ma ya ce ai su ne khalifofin manzon Allah. Wadda ko kai a ƙashin kanka da kake ba sahabin manzan Allah ba, ba manzan Allah ba, ba wanda ya ga manzan Allah ko ma wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzan Allah ba, ba za ka yadda wannan mutumin a ce maka kai ka zama muhallinsa ba ma, bare har ka ce a ɗauke shi a sanya shi a kujeran manzan Allah. Wadda mai hankali yana da buƙatan ya koma cikin hayyacinsa. Kar ka ɗauki wanda ba za ka yadda ya gaje ka ba, Ko a gidanka ba za ka yadda ka ajiye shi ba, wanda zai iya ƙona Ka'aba mai tunaninka a kansa, wadda zai iya buɗe Madina, wadda a lokacin Yazidu sai da aka yi wa 'ya'yan sahabbai sama da 1000 cikin shegi, yadda Bahaushe yake faɗa, a lokacin Yazidu ɗan Mu'awiya. To wannan kawai kuma yanzu wannan in suka zo lissafi sai kaga an sa wannan khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa iyadu billah, wa iyadu billah. Wadda manzon Allah ya tsarkaka daga irin waɗannan najasosin. Rashin sanin kiman manzon Allah ne ka jingina masa irin waɗannan, wadda Alƙur'ani yake gaya masa innaka la'ala khuluqin azim. Abun da ya zo muku da shi ku karɓa, abun da ya ne ku bari. Bil hasali ma walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan abun koyi kuke da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shine kyakkyawan abun koyin ku. Amma kyakkyawan abun koyin ne zaka ɗauki waɗanda suke rusa ɗakin Ka'aba ka sanya su a kujeransa. Ka ɗauki waɗanda suke buɗe garin Madina mai alfarma a lalata 'ya'yan sahabbai sama da 1000, amma ka sanya shi a kujeran manzon Allah. Waɗannan mutane masu kashe mutane, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kamata musulmi ya kuɓutar da kansa daga ƙaidin mazhaba, ya nemi haƙiƙa inda take. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana dukkan buƙatunmu. Insha Allah ta'ala inda mai tambaya sai ya zama ya rubuta, sai ya zama an amsa masa. In kuma babu sai ya zama an dakatar da karatun haka, sai mun haɗu kuma a darasi na gaba. To, a zahir dai ta yi babu kenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.